Larabar da ta gabata ce kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kano ta yanke hukunci da jam'iyyar APC mai adawa ta shigar a gabanta na ƙalubalantar nasarar jam'iyyar NNPP. Matakin kotun ya bar baya da ƙura, inda al'umma a jihar Kano da ma sauran jihohin Najeriya suka ta mai da ra'ayoyinsu mabambanta. Za a iya cewa ya buɗe wani sabon babi na dambarwar siyasa a jihar. To, domin tattauna duk wannan batu akan dambarwar siyasar Kano da aka ce siyasar Kano ta Kano ce, mun gayyato muku kakakin jam'iyyar NNPP Sanusi Bature. Kazalika akwai kakakin jam'iyyar APC Ahmed Aruwa, wanda nake ganin zai shigo nan ba da jimawa ba, ɗazu muna tare da shi. To Sanusi Bature, idan na fara da kai a gurguje, ya kuka ji da wannan shari'a da aka yanke a jihar ku ta Kano da yanzu haka kuke riƙe da madafun iko?
To a wannan shari'a gaskiya ta zo mana da mamaki da takaici da kuma tunanin cewa wurin da ake zaton talaka zai je neman samun afuwa idan an zalunce shi, da kuma nan ne suka masu maganar al'amarin abin da ya faru lokacin zaɓe a Kano kowa ya sani. Magana ce ta jam'iyyar APC mai mulki tana ƙoƙarin ta ga ta yi amfani da ƙarfin da take da shi na gwamnatin tarayya domin ganin ta murɗe ko ta ƙwace abin da al'ummar jihar Kano suka ƙwata. Abin da muke magana shine tun kafin zaɓen nan sun sha ikirari, sun sha maganganun cewa idan ma an yi zaɓen in mun ci ba za a ba mu ba. Aka zo aka yi zaɓe muka ci aka ba mu. Suka ce duk da mun ci ba za a ba da yawa. Aka zo aka ce ba za a yi rantsuwa ba, aka zo aka yi rantsuwa. Yanzu kuma tunda suka tafi kotu suke cewa ai kotu za ta ƙwace ta ba su. To gashi kotu ta ƙwace ta ba su a wani irin yanayi na son zuciya wanda ba mu yarda da shi ba, kuma za mu ɗaukaka ƙara. Lauyoyinmu sun kalli wannan al'amari kuma suna ci gaba da rubuta takardar ɗaukaka ƙara, wanda nan da cikin 'yan kwanaki kaɗan za su je su kai wannan ƙara kotun ɗaukaka ƙara domin a juya wannan hukunci da wannan kotu ta yi, wanda kuma muna sa ran in Allah ya yarda kotu za ta dawo da al'ummar jihar Kano hakkinsu na wannan zaɓe. Abin da aka maƙale da shi shine an ce akwai takardun kaɗa zaɓe, wato ballot papers, wanda ba a yi wa stamfi ba.
Sanusi Bature, za mu zo ga wannan a gurguje. Bari mu je ga Ahmed Aruwa mu ji yadda su suka wannan shari'ar yadda ta zo musu.
Alhamdulillah, kamar yadda kika sani, dukkanin musulmi na ƙwarai idan al'amari ya zo masa mai kyau ko saɓaninsa yakan gode wa Allah. Mun gode wa Allah da yadda Allah ya tabbatar mana da wannan nasara a wannan kotu, wadda dama kullum shi addu'an mutumin da aka zalunce shi, to insha Allahu in ka yi ta zaka ga Allah ya amsa maka ita. Kusan na ji shi Sunusi yana ta wasu maganganu wadda ni na tabbatar masa da cewa tun baya dama ya sha irin wannan ikirari, kuma babu abin da ba su faɗa ba game da abin da ita jam'iyyar APC mai mulki take akan wancan lokaci. Abin da zai ba wa duniya mamaki shine ya za a yi mutumin da yake da mulki a hannunsa, wanda yake ƙasa kusan shekara 8, ya zo ya karɓi mulki a hannunsa, bai tada fitina ba, bai yi rigima ba, amma wanda ya karɓi mulkin kuma shine mai zuwa ya je ya yi fashe-fashe, ya kwashe kayan mutane, a daki mutane da sauransu. Bayan wannan kuma lokacin da mu muke gaya musu cewa sun yi aringizon ƙuri'a har ƙarfe 4 lokacin zaɓe, a ranar da ake zaɓe mun yi ikirari ko mun tabbatar da cewa APC ita ce take da nasara. Amma abin da zai baki mamaki, can wani ɗan lokaci kawai sai aka juya wannan al'amarin zaɓe, kuma wanda sun yi amfani da ƙawayensu irin su Sha'aban Sharaɗa a lokacin yana chairman na security. Akwai manya-manyan mutane da suka yi alliance da su, suka ɗebo sojoji Kano, aka zo madugunsu ya zauna a INEC ya ce ba wanda ya isa ya juya masa zaɓe ko ya masa inconclusive. Mun yi kuka cewa akwai ƙuri'u 273,000 Wanda aka same su a matsala ko a ce a rigima irin ta zaɓe. Muka ce a juya zaɓen nan a tabbatar da shi bai kammala ba, tunda an soke ƙananan hukumomi aƙalla 15 na 'yan majalisar jiha, wadda kuma tare da su aka zaɓi gwamna. Wannan ma bata yiwu ba, INEC ta ce ba ta da wani abu da za a yi, in muna da koke mu tafi kotu. Kotun nan da muka je mun yi la'akari da an zuba mana ƙuri'u marasa kyau. Kuma dokar zaɓen nan ƙarara a rubuce take, Sunusi ya sani, ɗan jarida ne shi. Dokar zaɓe ba ƙarya ba ce ba. Akwai gurare da yawa an yi wato wannan shari'a, kamar misali jihar Plateau, akwai jihar Benue an yi wannan shari'a ta irin mutanen da ake musu zuba musu ƙuri'un da ba ƙuri'un bogi, wadda ƙuri'un nan magana ta gaskiya babu stamfi a jiki, babu kuma wato kwanan wata, kuma ba signature.
Amma Ahmed Aruwa, wani zai ce yaya aka yi tun lokacin da ake ƙirga ƙuri'un nan ba ku san cewa da babu stamfi a kai ba, babu kwanan wata, kuka yadda jami'anku aka ƙirga a gabansu suka amince har aka kai ga INEC ta sanar da wanda ya ci zaɓe?
To magana ta gaskiya, dokokin zaɓe a daidai wannan lokaci suna da yawa. Akwai abin da kake da hurumi nan take ka yanke hukunci baka yarda da shi ba, akwai wanda ba za ka iya yi ba sai an gama, kuma daga ƙarshe dai kotu ce za ta tantance. Lokacin da ake cikin wannan hayaniya na jefa ƙuri'a, ba mu da wani iko da ƙarfi da za mu zo mu ce a wannan lokaci ba mu yarda da kaza ba. Abin da suka shirya, rigima suka shirya a jihar Kano, kuma kowa ya gani tsakanin APC da NNPP, mutanen Kano su ne suke judgment. Wane ne fitinannu, wane ne masu son tashin hankali. Ai su da suka karɓa ɗin a lokacin fashe-fashe har ofis ɗinmu na jam'iyyar APC gashi nan a kwanan Magi an masa fata-fata, an yayyaga shi, an zagaye gari ko ina. Kuma na ji ɗazu yana ma magana akan maganar kafiyu. Wannan kafiyu ɗin saboda su aka sa, su suka yi ikirare-ikirare daban-daban akan masu shari'a, ba abin da ba su faɗa ba, hatta kwamishinan su kowa ya ga hotonsa, a kwamishina na land, an wanda kuma ya san ma shi Sunusin ya san ina yake. Sannan akwai wanda ake cewa Ogan Ɓoye, ya ga irin zage-zage da abubuwa da suka dinga faɗa. Ko yanzu nan da safen nan ai na kalli bidiyo na wani yaron Ogan Ɓoye da wuƙa ya fito yake cewa an ƙwace musu kaza, kuma duk mutumin da yake so ya zauna lafiya. To irin waɗannan abubuwa mu zaman lafiyan kanan muka nema yasa muka ita da fitina. But amma ina so in gaya wa duniya kuma da Sunusi ya sani cewa shari'a ba ƙarya ba ce. Ko kwana-kwanan nan madugunsu ai an ce an kore shi daga cikin jam'iyya, amma ina ya tafi? Kotu ya tafi, je karɓi court injunction. Kuma kwana-kwanan nan Muhuyi Magaji ai an neme shi a hukumar ƙorafe-ƙorafe ta ƙasa, amma zuwa ya tafi kotu. So the case shine don a zauna lafiya, ba ma son faɗa, ba ma son fitina. Mun je kotu da hujjoji, sun rena kotu da farko, lauyoyinsu sun ɗauka cewa mu 'yan ƙwaya ne, dan in mun yi magana zai ce a turo mana ƙwaya mu sha na safe da safe da rana da yamma. Sai suka ɗauki a shari'ar wasa saboda sun samu mulki kwana 3. But amma the clearly issue is it now, Sunusi ya sani cewa shari'ar nan gaskiya ce, ba abin da zai ƙwace su wallahi azim daga hannunmu har sai an tafi Supreme Court. Kuma abin da aka jaddada a kotun ƙasa ɗin nan, ina ba shi tabbaci wallahi ba abin da zai iya kankare shi, saboda reality ce, gaskiya ne. Kuma ai abu huɗu muka je da kotu, abu huɗu muka yarda da shi, but amma da muka je duk ta kori waɗannan. Mun ce abu ma ba ɗan jam'iyya ba ne because babu sunansa a rijista, amma alƙaliyar sai ta kora, ta ce eh, ba ta da hurumi na ta tabbatar, amma ba ta gamsu cewa yana da hurumin zama don ya tsaya zaɓe ba. Amma mun yarda da wannan, amma ƙuri'u wannan zalla ga su nan duk inda za a kai su suna nan. In dokar zaɓe ta ce a ba su, fine, shikenan mun yarda.
Intanet ɗin shi. Sunusi, idan na dawo gare ka, an jiyo 'yan jam'iyyar ku suna kukan cewa wannan shari'ar ba a yi musu adalci kwata-kwata ba. Kasancewar ka ɗan NNPP kuma kakakinta, kai ma kana da wannan ra'ayin?
To da farko dai zan gyara miki, ni ba kakakin jam'iyyar NNPP ba ne. Ni ne mai magana da yawun zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Haka.
Sun san wannan ƙara mutum biyu ne suka kai, akwai ɓangaren jam'iyya, akwai kuma ɓangaren gwamnati. So ni ne mai magana da yawun gwamna.
Yawun gwamna to.
So yawa. So na farko dai zan yi mamaki ɗan APC ya ce wai Wani ya yi masa rashin adalci ko wani ya masa maguɗi. Domin tashin farko ma mutanen da suka tsayar takara da gwamna da mataimakinsa shi Honorable Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo, an tsaye da su ne takara a matsayin compensation na abin da suka yi a shekara ta 2019.
To bari in koma wajen Ahmed Aruwa. Ahmed Aruwa, ka ji bayanin da Sanusi ya fara yi da farko. Aka ce siyasar Kano ta Kano ce, amma sai ga shi ana zargin cewa wasu 'yan jam'iyyar APC daga sama sun yi amfani da ƙarfin mulki suka sa aka murɗe, aka ƙwace wannan zaɓe, kamar yadda ka ji Sanusi ya ce ƙwace wannan zaɓe aka yi daga hannunsu. Shin mecece gaskiyar magana?
To, ina so in tabbatar miki da cewa shi Sunusi mun daɗe muna irin wannan program da shi. Babban abin da yake cutar da jam'iyyar NNPP da gwamnatinsu, ba sa son su faɗa magoya bayan su gaskiya. Ita kuma gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Na farko, ba wanda ya murɗe zaɓe, ba kuma wanda ya murɗe shari'a. Shari'an nan mace ce da ciki, ba wanda ya san me za ta haifa. Kuma mun kai ƙara ne, kuma na fara faɗa tun ɗazu, underrating ɗin shari'a suka yi, suka daina, ba sa tura lauyoyinsu, suka ƙi ma ba wani babba ƙwaya ɗaya. Ina zaton sai da aka kusa zuwa address na abin da ake cewa kowa ya gama faɗan abubuwa aka kira shaida, sannan SSG, wato a sakataren gwamnatin jihar su na jihar Kano, ya je. So da suka yi underrating wannan shari'a, mu mun ci gaba da zuwa, kuma da hujjoji muke zuwa kotu. Mu abin da muke so su fitar da wani maganar wai wani babba, domin yanzu suna ta zagin vice president, suna cewa ai shi ne ya shiga cikin al'amarin mu. Babu wanda ya shiga al'amarin mu face mun yarda da Allah kuma mun je da gaskiya. So maganar da suke ta faɗa, duk na ji kalmominsa, kuma kafin ma ya dire na san ina zai sauka. Shi Sunusi ya ƙi yadda kullum gwamnatin su ya yarda cewa suna da matsala, suna da laifi. Jiya muna mulki sun ce murɗe musu zaɓe zami, ai kwacewa za a yi, ai kaza za a yi. Sun zo kuma su da suke ƙasa sun karɓi zaɓen, sun kuma ƙwace, kuma an zuba sojoji a Kano, wadda a ƙa'ida a tradition na zaɓe ba a kawo soja, amma Sha'aban Sharaɗa da sauransu a wancan lokacin sun haɗu an kawo sojoji INEC, aka hana mu ma access to wannan gu. Duk abin da muka yi magana aka ɗebe mana komi, aka hana mu. Gwamna Ganduje a lokacin nan ba shi da iko, bai isa ya magana ba, saboda kawai ana ƙoƙarin a kawo su cikin wannan system ɗin. Na sun zo sun yi taɓargazar su, sun yi abu ba shaida. Lokaci kuma ya zo mun je kotu, kotu kuma uwar kowa ce. Ai idan suna da hujja a ranke daɗe su jira, ai yanzu appeal za su je. Idan appeal ta je ta tabbatar musu da gaskiya, mu APC mun yarda, mun haƙura, kuma za mu bi. In sun je an tabbatar da abin da suka yi, su ɗaga su je Supreme Court ma. Amma dai ina so in tabbatar musu da cewa daga nan har Supreme Court in sun je, wannan judgment ɗin ba zai canja ba, domin gaskiya ce tana nan a ajiye. Ballot paper ce matacciya, kuma a ka'idar doka ba a sa ballot paper wacce take bata da stampi, bata da signature, ka je ka dura mutum a cikin akwatuna kuma kai tunanin cewa wai kana cewa halattacciyar gwamnati. So a wajen mu ina so in tabbatar miki da cewa mun ɗaura wannan shari'ar.
Abin da ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba kenan, za ka iya cewa ba ku da wata fargaba na cewa za su garzaya kotu su ɗaukaka ƙara?
Ai ina so in tabbatar miki daga nan har Supreme Court mun tanadi su, kuma sunan wannan gwamnati sore ta tafi. Abin da yake faɗa na shawarar nan da suke cewa kada a kashe kuɗi, ai yanzu muna jin zargi ma na kuɗaɗen da suke so su fitar domin za su tafi shari'a. Muna gaya musu wannan biliyan 6n da ake so a fitar, lalle lalle a aje mana kuɗin mu, domin idan mun zo, Gawuna ya zo, ko a security board aka fitar da kuɗi sai mun bincika mun tabbatar, amma fa shawara ce. So ina gaya miki cewa ba mu da fargaba, mun shirya wa shari'a duk abin da suke tunani. Mu Kano kawai so muke ta zauna lafiya. Kafiyu ma da aka sa, ai an sa kafiyu ne don suna ta ƙoƙari da furce-furce da suka yi, tunanin ai fitina, tunanin in an ƙwace zaɓe an yi kaza, shari'a ba abin da ba a faɗa wa masu shari'an nan ba.
Tunani ake cewa ma ko su zaɓa tsakanin abin da aka ba su wai da rayuwarsu. To waye yake ba da kuɗi a shari'a? Su suka san yadda ake wannan. Mu abin da muka ɗauka, mun dogara ga Allah, mun dogara ga shaidu, kuma shaidunmu in Allah ya so ya yarda za su fitar da mu, za mu samu nasara a kotun gaba, za mu samu a ta biyu. Kuma dama sun taɓa zuwa appeal ɗin ai. Ana cikin shari'a suka yanki wani gu suka kai ƙara wai kada a yarda da shaida na maganar wanda ya zo da lissafi. Me ya faru da suka je appeal court ɗin? Ai koro su aka yi, aka ce musu wannan shaidar da aka karɓa tana da inganci kuma tana cikin abin da za su sake tafiya da ita appeal. Da haka waɗannan mutanen sun faɗi borin kunya ne, ba abin da za su iya faɗa illa iyaka kawai sun fara jin daɗin gwamnati wata 3 yanzu, suna ganin ai su da a ƙwace wa yaro riga to gwanda a yaga ta. Allah ya kiyaye. Kano ba za mu yi fitina ba, ba za mu yi rigima ba, akwai doka akwai oda, amma ina so in tabbatar miki shari'a cikin ikon Allah za ta karɓa APC. Mandate ɗinmu ne, wayau aka yi, dabara aka yi, aka haɗu da kishiyoyi da abokan rigima suka haɗaka. Madugu yana cewa ba wanda ya isa mar inconclusive, an ƙwace 2019, 2023 ma za a ƙwace musu. To yanzu kuma Allah ya kawo su suka yi ƙwace suka yi cushe, kuma mai shari'a ta gano. To da haka kuma me na wani koke-koke su dinga wani wai za a yi faɗa, wai muna faɗa. Na ganin sai in Allah ya kai mu lokacin da suka je appeal bayan mun kada su kya sake connecting namu. Kila a lokacin an samu layi mai kyau sai ya sake fassara da falsafa kuma. Domin ita shari'a ba ƙarya ba ce, lokaci ne. Kuma muna godiya ƙwarai da wannan a gidan rediyo naku ne ko talabishin da kuke ta ƙoƙarin haɗa mu domin ajiyar da gaskiyar lamari yake a duniya.
To mun to
Mun gode ƙwarai.
Haka, to shikenan, mu ma mun gode sosai, mun gode sosai.
Allah ya ƙara muku inganci da lafiya.
To gabaki ɗaya da haka muke sallama a wannan shirin a madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Ali Zurmi muke cewa mu wuni lafiya.
Madalla. To alhamdulillah.